Jigilar maniyyatan Najeriya zuwa Saudiyya ta shiga ruɗani bayan ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar sun tsunduma yajin aiki a safiyar Litinin. Ma'aikatan sufurin jiragen sama sun fara yajin aikin ne a yayin da ya rage mako guda da kammala jigilar maniyyatan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Hukumar Aikin Hajji ta Najeriya (NAHCON) ta bayyana 10 ga watan Yuni na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta kammala jigilar maniyyatan ƙasar domin sauke farali. Tun a daren Lahadi ƙungiyoyin ma'aikatan jiragen sama suka umarci mambobinsu dakatar da aiki daga ƙarfe 12 na dare a faɗin Najeriya. Ƙungiyoyin manya da ƙananan ma'aikata, injiniyoyi, matuƙa jirage da ma'aikatan jigila da sauransu sun ba da umarni ne bayan wani taron gaggawa da suka gudanar. Hakan na zuwa ne duk da cewa sanya bakin da jagororin Majalisar Dokoki ta ƙasa domin janye yajin aikin bai yi nasara ba.